Bismillahir Rahmanir Rahim. Furar danƙo kashi na 66. Kanta a ƙasa ta ce, "I, yaya Usman ya sayo tun ɗazun ai, har ma da zumar. Yau wadan Allah, haɗu a fidarsa, kin san shi ba ƙoshi yake ba, ya gado ci irin na Sai kuma ta kasa ƙarasawa ta murguɗa baki kawai. Murmushi Smart ya saki a hankali ya farta. Ai daman kyawun ɗaya gaji ubansa. Baki ji har sunan bai bari ba, ya gado? Ashe haka kike son sunan nan, amma baki taɓa faɗa min ba? Hararsa ta cikin takaici tana jin kamar ta shaƙuro sa. Sai dai bata magana ba, don sai ma yanzu take jin haushin kanta da ta ce a saka mata suna. Baki Smart ya taɓe kaɗan shi ma da ɗaukar bowl ɗin nama ya buɗe. Guda ya cira da ɗan tsinken da aka sako a ciki ya kai baki yana lumshe ido. Hakan ya saka Lulu zuba masa nata idanun ba tare da ta lura da abin da take yin ba. Har ya buɗe nasa da saka wani ɗan shanye tare da yin luwu kamar mai jin barci. He looks so handsome. Zuciyarta ta ayyana mata. A fili kam sai ta sauran fara janye nata tana wani taɓe baki. A kasalance shi ma ya janye nasa yana jan ajiyar zuciya. Sai kawai ya miƙe zuwa jikin windo ya kura ma waje idanu yana kallon shuke-shuken fruit da ganyayyakin su ke sake ƙawata ƙamshin wajen. Da ƙyar ya iya samu ya daidaita kansa a wajen har Ummita ta shigo ɗauke da zamzam mai haɗe da zuma a ɗan wani kofi da ƙaramin spoon. Tana ajiya bata zauna ba ta fice. Dan nauyin ajiyar zuciya ya sake sauƙi a karo na babu adadi. Da takowa ya dawo gaban gadon. Komawa ya zauna a inda ya tashi tare da amsar yaron da ta janye a jikinta tana gyara riga. Amsar shi yana goge masa baki, ita kuma sai ta miƙa masa ɗan kwaf ɗin. Cikin ɗan tura baki a ranta tana faɗin, kai ma ka ɗanɗana wahalar da nake ci a kansa. A mamakin ta babu musu ya amsa, kamar kuma dama can wanda ya saba da renon. Kamar kuma dama can wanda ya saba da renon. Cikin natsuwarsa ya ɗebo ruwan zamzam ɗin mai haɗe da zuma ya zuba ma yaron a baki kaɗan, sai gashi yana ɗan motsa bakin da ya mutse fuska. Hakan ne ya saka Smart sakin murmushi har ya ɗago ya kalli Lulu da ita ma dai kallon nasu take yi. Kau da idanun nata ta maida kan bowl ɗin namanta ta fara ci. Cikin ɗage gira ya ce, wannan dai kwaɗayinki ne ya gado madam. Da sauri ta ce, wa ɗin? Allah ya sawwaƙa. Me suka haɗa da shi da zai gado ni? Me muka haɗa da shi da zai gado ni? Haɗuwa a duniya, rabuwa a cikinta? Sosai maganar tata ta bashi dariya, amma sai bai yi ba, ya murmushi kaɗan yana girgiza kansa. Ganin ya sha sosai, ya goge masa baki ya gyara masa kwanciya a ɗan goshin a ɗan gadonsa. Lulu ya kama tana kallon su, amma yana juyowa ta kau da kanta gefe. Kusa da ita ya koma ya zauna gab. Ba tare da ya yi magana ba, ya amshi tsinken da take cin nama, ya tsira shi ma ya kai bakinsa. Sake tsiro wani ya kai mata baki. Idanunta ta zuba masa ba tare da ta buɗe bakin ba. Shi ma kallon nata yake a yanayin kasala. Da haka ya ɗan limshe nasa idanun da kaɗa masa kansa alamar ta amsa. Kamar mai jin ciwo a kan lips ɗinta ta motsa su da ƙyar, shi kuma ya saka mata nama. A kusan tare suka sauke na nauyar ajiyar zuciya su duka. Daga haka ya ci gaba da bata yana ci. Sun ci kamar loma uku a bazata ya jeho mata tambayar da ta saka ta ɗan dabarcewa. Amma jarumar taku sai ta dake abinta. Me yasa kika zaɓi yin renon cikin nan ke kaɗai ba tare da ni ba? Cikin basar wannan tata da son dakewa ba tare da ta kalle sa ba ta ce, me haɗi na da kai da za mu yi renon ciki tare? Mai ciki da abinsa? Har a ce me haɗin sa da cikin? Serious, ban ji daɗin haka ba Mawaddat. Na so a ce ni ne da kaina na kula da ke tamkar kwai a cokali a wannan gaɓar. Ban taɓa fuskantar menene ainihin kunci ba sai da na waiga babu ke a duniyata. Na san har yanzu zuciyarki na baki na aikata miki abin da ya faru a waccan ranar bisa son zuciya, ko kaɗan ba haka ba ne. Dan ina son kasancewa da ke ba sai na baki komai ba ai, domin ke ɗin halali na ce. Me zai sai na wahalar da kaina ta hanyar gusar miki da hankali kamar wani matsoraci? Kin taɓa ganin Aliyu Haidar a matsayin kure ba zaki ba? Hararsa ta sai dai ta kasa cewa komai. Shi ma sai ya ɗan murmusa kaɗan da ci gaba da bata nama yana faɗin, duk abin da ya faru a wannan ranar Ahmad ne ya ƙulla sa ba da sani na ba, sai dai karki damu zan rama maki aikin ji yar ƙanwata. Cikin sabatar baki da hararsa akan ƙanwarsa da ya kira ta tana waro idanu ta ce, Ahmad fa ta ya zan yarda haka ne? Sannan akan Maryam ɗin za ka rama? To mata ta fi mata ne, shi ya jawo mata ai. Duk da dai ni ya biya ni.
Tunda ban wahala a banza ba, ga AA mawashina a kusa da ni. Karon farko ce kamar za ta saki murmushi, sai kuma ta harare sa, ta ɗan taɗe baki da faɗin, sai ka shirya amsar hakan a gaban alƙali ai. Dan sai an bi min kadin haƙƙina na fyaɗe. Shi ma alƙalin koro ki zai yi daga gabansa ai. Ni dai yanzu na ce magana ta wuce kawai. Ai ma abin AA afuwa ba zai sake yin fyaɗe ba. Ta faɗa tana mai limshe idanunta. Shi ma sai ya zuba mata nasa kawai, yana kallon ta cike da shauki. Cikin motsa lips ɗinsa a hankali ya furta, ke kyakkyawa ce mawadatan wa rahama. Da sauri ta buɗe idanun nata a dabarce, dan da yadda ya furta kalmar sai ta ji kamar ya haɗa da jinin jikinta ne ya zuƙe har ma da numfashi. Kafin ta samu damar cewa komai, Usman ya sallama. Amsa masa yana mai dafe goshinsa da faɗin, gaskiya baka iya zuwa ba. Karamar dariya Lulu ta tana kau da kai, shi kuma ya harare ta da bashi izinin shigowa bayan ya mika mata mayafin da ke ajiye gefenta da faɗin, Allah ya sa ma ba haka ke zama min a gabansa ba, yana kalle min kayana. Yanda ya maganar cikin ɓata fuska ya saka ta sake sakin murmushi. Cike da neman tunzura shi ta ce, me kuma ya rage bayan shine mai karɓar haihu? Shut up. Ya faɗa a hasale yana balla mata rara fuska a gimtse. Daidai na Usman ɗin ya ƙarasa shigowa, sama sama ya bashi hannu suka gaisa. Kafin ya ɗan juya ya ma Lulu tambayoyi game da yanayin jikinta. Ta tabbatar masa da alhamdulillah ba ta jin komai. Shi ma hamdalar yana ɗan duban Smart da murmushi. Oga, za mu iya wucewa masauki ko a nan za ka kwana ka taya madam jego, don ita ma lokacin barcinta ya yi. Kaga da na ɓarke ɗinkin sai ku tara min jama'ar ku na likitoci kenan. Smart ya bashi amsa da ɗan barkwanci, duk da da gaske maganar Lulu ta sosa masa zuciya, amma ya danne. Ƙaramar dariya Usman ya da faɗin, ai kai oga ne, za mu ɗaga maka ƙafa ko don son ɗina AA. Murmushi Smart ya sake yi kawai, bai ce komai ba. Usman kuma ya matsa ga Lulu ya mata allura da duk sauran abin da ya dace, suka yi mata sallama. Gaba ɗaya Usman ya yi Gaba Usman ya yi ya bar sa, ganin yadda Smart ɗin ya raka bayansa da kallo mai kama da harara, ya sa Lulu saurin faɗin, ni fa wasa nake maka, kada ka kullaci bawan Allah bayan ƙoƙarinsa a kanmu. Kana dai ganin a yanda ya min allura ma cike da taka tsantsa. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali tare da ɗan lumshe idanunsa da launinsa har ya canza. Ba tare da ya ce mata komai ba, a karo na biyu ƙarasa gare ta. Ya rungume ta tsamtsam a jikinsa ta yadda dai bai taɓa mata ciwo ba. Su dukkaninsu babu wanda bai sauke ajiyar zuciya ba. Yayin da Smart ya shiga laliban lips ɗinta, da sauri ta janye jikinta saboda jiyo takun shigowa. Shi ma sai ya miƙe dan daidai nan Amma ta yi sallama. Gaban gadon bebin ne ya koma tare da kama hannayensa. Ya fara tofa masa addu'o'i har sai da ya kammala, sannan kuma ya ɗago yana kallon Amma da ke taimakawa Lulu ta kwanta yadda za ta ji daɗi. Sun ƙara haɗa idanu da Lulun, ta kauda kai, shi ma ya kauda da ɗan salon taɓe baki yana wani limshe idanunsa. Najeriya. Sosai jikin Dada ya ruɗe a safiyar yau, don haka hankalin 'ya'yanta a tashe yake matuƙa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shirya mata barin ƙasar. Baba Garko na Abuja a lokacin, Uncle Kamil ya kira shi a ruɗe, yana sanar masa zai tafi Kano, jikin Dada ya tashi sosai. Duk da ya ji damuwa a ransa sai ya danne cikin nuna halin ko in kula ya ce, Allah ya bata lafiya. Ya kashe wayar abansa. Abin da baban ya sake tada hankalin yara, dan sun sake tabbatar da har yanzu ransa a ɓace yake akan mahaifiyar tasu. Haka suka shirya wasu a cikin su suka wuce da ita gwiwa a sage, wanda aka bari a gida kuma suka bi ta da addu'a, kafin su ma suka bi su bi bayan sun daga baya. Matansu kama addu'a suke Allah ya sa daga can ta wuce ko za su huta da samun sukunin zama da mazajensu cikin ‘yanci kamar kowace mace a gidan aurenta. Don gaskiya surukar tasu ta musu kane-kane a cikin rayuwar aurarrakin nasu. To mu dai mun ce Allah ya baki lafiya da dansi. Duk da zuciyarta a dagule take da wannan tafiya ta mijinta da kishiyarta da ta fi tsana fiye da kowa a rayuwarta ta wani fannin, hakan ya taimake ta. Dan ta samu damar aiwatar da mugayen nufinta akan wanda suke wa takamar da tunƙaho, saboda ta yi alkawarin ko fa komanta zai ƙare ita sai ta ga bayan Smart da uwarsa. A haka ma dan ba ta san ainihin abin da ya kai shi UK ɗin ba kenan. Hankalin Antamar ya tashi da ganin kai kawan da Umma ke yi Da haka kai kawai zuciyarta ke ayyana mata kai kawun ba na banza ba ne ba. Su dukkaninsu sun jima suna zargin Umma akan shige-shigen gidajen malamai, dan a wasu lokutan sukan kasa gane kan mijin nasu. Ta koma sai ita kaɗai ce madubin dubawarsa. Sai suka dage da addu'a abin yayi sauƙi kafin kuma ta sake masa sabon aiki. Wannan dalilin yasa a yanzu ɗin nan ɗin ma Anta Amarya ta shiga damuwa, sai dai ta rasa da wa za ta yi magana dan mama ita ba gane kanta ake ba. Wasu lokutan sai a hankali ce. Gashi su Maryam ba sa nan. Ganin abin nata ci gaba da alamomi masu yawa ta ɗaga waya ta kiran Anti Bilkisu akan ta zo don Allah idan ta samu lokaci. Da sauri Anti Bilkisu ta tabbatar mata da gata nan zuwa. Da yamma ko sai gata, sai dai ta nuna kamar daga wani waje take ta biyo gaishe su. Sama sama mama da Umma suka amsa mata gaisuwarta dan suna cike da takaici da kishin tafiyar Abba da Amma. Anti Bilkisu bata nuna ta damu ba, ta shiga ɗakin Anti Amarya a banta. Tsakanin Anti Bilkisu da Anti Amarya suna abu ne kamar ƙawaye, duk da Anti Bilkisu ta girme ta kaɗan. Bayan sun gaisa babu ɓata lokaci suka shiga tattauna abin da ya tara su. Sosai hankalin Anti Bilkisu ya tashi da bayanin Anti Amarya, duk sai ta birkice. Cikin kwantar da hankali Anti Amarya ta ce, Bilkisu, dan Allah kar ki ruɗa kanki. Mu nutsu, mu yi tunanin abin da ya dace. Dan kin ga dai ba wai tabbas gare mu ba zargi ne. Anti wannan ai ya wuce zargi tunda har kin ji tana ambatar sunan Haidar ɗin da matarsa. Wallahi ni kam al'amarin Umma ya fara bani tsoro a gidan nan. Ko kin san kwanan nan sai da ta je ta kai mu kishiya ta gulmar Amma da har ta kai mu da yin faɗa. Alhaji ne ya taushe ni da har na zo gida na faɗa kamar zai mun kuka. Kuma ya tabbatar man da ai ta daɗe tana kai musu gwabsona da na Amma, kawai dai yanzu ne Allah ya tona asirinta. Akan wannan rigimar yanzu haka uwar gidana na gidansu ya mata saki ɗaya. Inna lillahi. Ita ko Umman Hannatu me take son zama ne? Wallahi al'amarin yana bani mamaki. Dole ne abinta yake bada mamaki ai anti. Ki duba fa yanda ta tada hankalinta a gidan nan tunda ta ji Haidar na ƙasar waje. Ni wallahi zuciyata ma har ta fara zarginta akan matsalar da ya ta samun nan a baya. Kawai dai dan amma ta ce kar na yi mata magana ne. Eh ai ta bakin yayar gara a barta, ita da kan talanta zai tsangwame ta kowa ya shaida. Amma yanzu idan aka ji a bakin wani a cikin mu za a ɗauka sharrin kishi ne kawai. Kin san kuma yaya ita komai nata a natse ne, ba ta son gaggawa. Shi yasa yanzu ma kika ga na nemo ki don ko ta dawo ba na son na fara mata maganar, duk da na san za ta fahimce ni. Haka ne anti. Yanzu to yaya za mu yi? Addu'a za mu dage da ita. Mu kuma saka a ci gaba da ma Aliyu shi ma har sanda su yaya za su dawo mu ji nata shawara. Anti Bilkisu ta gamsu da shawarar Anti Amaryar. Da haka suka ci gaba da tattaunawa, bata bar gidan ba sai bayan sallar magrib. Kamar yadda Dadi ya faɗi za su tattauna da Smart tun a waya, ya cika alƙawari. Dan washe gari tun da safe ya baro Abba da Uncle Yusuf ya samu Smart a gidansu Usman dan nan ya kawo shi. Sun gaisa cikin mutunta juna kafin su fara tattaunawa. A natse Dadi ya fara ma Smart bayanin mafarin komai tsakaninsa da Suleiman har zuwa yau da suke tare. Matuƙar girgiza Smart ya shiga tare da jinjina ƙarfin halin Dadi da sake ganin kimarsa. Ya jure ɗaci da damuwa saboda kawai kar ya rama sharri da alkhairi, saboda kare mutunci da lafiyar ahalinsa. Cikin zub da hawaye Dadi ya katse Smart da faɗin, abu ɗaya ne ke ci min zuciya a yanzu Aliyu, shine cutar da matarka da na yi. Ƙwarai da gaske na zalunci rayuwar Mawaddat, da rashin ilimin addini babbar nakasu a rayuwar ɗan adam. Gara a ce mutum bai san komai a ilimin boko ba, don wannan iyakar alfaharinka da shi shine duniya. Ina jin kunyarta ta yadda a duk sanda na tuna ta nakan ji hawaye na zubar min, tunda ba haka ne ma sauran 'yan uwanta ba. Wallahi a lokacin idanuna ne suka rufe da iya tunanin kuɓutar da ita daga sharrin Suleiman ne kawai shi ya sanya. Iya ƙoƙari Yusuf kuma yayi na ganin ta samu ilimi, har malami ya nema mata a can Germany, amma tsoron kar da a haɗa baki da malama a cuta mata yasa na hana hakan. Ashe na manta Ubangiji shine mai ikon tsarewa da killace bawa daga sharrin masu makirci da ƙulle-ƙulle, ba wai wayo ba. Domin na yi gudun gara na faɗa gidan zago. Dan Allah ka taya ni bata haƙuri da neman gafararta, ka taya ni gina mata sabuwar rayuwa, ka taya ni horar da ita sababbin ɗabi'u, ka taya ni ɗora ta a hanyar tsira Aliyu kafin ɗan sauran lokacin da ya rage min ya ƙure mana ni da ita. Dan na san da wahala na tsallake daga tarkon Suleiman saboda shu'umi ne na gaske.
A yanzu haka ya ƙullaci mahaifinka akan maganar kotun nan, amma alhamdulillah ba abin da ya isa masa, don duk inda ya saka ƙafa na saka 'yan sandan farin kaya biye da shi. Ba ma shi ba, hatta ƙannenka da ke gida da na ma'auri al'amarin su na ƙarƙashin kulawar hukuma a duk sanda za su bar gida. Ka yi haƙuri, kai ma Aliyu na saka ka a rigimar da ba ku san mafarinta ba. Shi yasa rai na fansa akan ganin wani abu bai cutar da ku ba a dalilina. Amma dan Allah ku yafe min, duk laifina ne. Da ce na yi nazari kafin na biye Musulman tun farko, mai bi da duk ba mu kai a irin wannan matakin ba. Dadi, jarabawa ce kawai, bawa kuma bai isa tsallake ƙaddararsa ba. Ba ka mana laifin komai ba sai alheri a rayuwa. Babu abin da zan iya ce maka sai godiya da ci gaba da maka addu'a har ƙarshen numfashina. Ba laifinka ba ne ba, mutumin nan hatsabibi ne na gaske. Na fahimci hakan tun a haɗuwata da shi ta farko. Da haka na zauna na karance sa yanda ya kamata. Sai dai rashin sanin abin da ke a tsakaninku ya sa ban taɓa wani yunƙuri ba. Amma tabbas na jima da lura da duk abin da nake ana biye da ni. Haka ma ƙannena. Na shiga tashin hankali saboda a tunanina Suleiman ne. Sai daga baya na fahimci 'yan sanda ne. Sai dai babu irin bibiyar da ban musu ba. Sun ƙi gaya min wanda ya saka su. Sai na tunanin ma ko Uncle Yusuf ne ko Coach a lokacin. Shi yasa na zaɓi musu shiru a ganina. Wata ran ai zan sani. Kamar yadda na faɗa maka, ina son ka bar wannan kes ɗin a hannuna yanzu. Sannan ina son na bada shawara. Cike da kulawa Dadi ya ce, ina jin ka Aliyu. Ka faɗi ko me ke a ranka. Kai tsaye, tsakaninmu babu wani ɓoye-ɓoye. Kai Smart ya jinjina tare da fusgar da iska mai nauyi. Wato Dadi, irin su Suleiman da hatsabibancin su, yaƙin sunkuru yake buƙata a farkon fara wasa. Kamar yadda ka ɗauki masa salon shekarun da suka gabata na nuna baka san me yake ciki ba. Wannan salon za mu ci gaba a yanzu har zuwa wani mataki, domin idan har aka ce za a yi masa fito na fito, a shirye yake da wannan tun ba yanzu ba. Jira ce yake da kai ka ce kule ya ce cas. Sannan mahaifinsa da kai halaccin shaye komai domin sa zai iya samun bugawar zuciya wallahi in har ya ji kasuwancin da yake da kuma keta ma'autarsu mutunci da ko kuma shi da kansa ya shirya hanyar halakarsu. Idan ya ga zaka cimma burin tona masa asiri, kaga an yi gudun gara kenan an faɗa gidan zagon dai. Da haka mu ajiye batun fito na fito ɗin nan, mu lallaɓa Baba Garko ya sakar masa ɗansa. Ka ci gaba da nuna masa kana shakkar tasa. Sauran yaƙin ka bar mana, za mu ƙarasa shi ni da Muwaddat da Uncle Yusuf insha Allahu. Idanu kawai Dadi ya zuba ma Smart, ya marasa abin faɗa akan wannan yaro. Lalle farar haihuwa ta yi. Dan shi kam dole ya kira wannan yaro da farar haihuwa ga iyayensa. Smart ne da ya ga kallon da daɗin ke masa, ya yi ƙasa da kansa yana murmushi kawai. Yau kam Amma da kanta ta wanke ɗan jikanta ta gyara shi ɗaras ɗas. Yayin da Mami ta gyara Mawaddat, ita kuma Ummita ta shirya abinci. Lulu da ke jin jikinta wani iri tun daga garin Allah ya waye, cikin damuwa take sanar ma Amma ta mata addu'a, gabanta sai faɗuwa yake. Jawo hannunta Amma ta zaunar kusa da ita cikin damuwa da kulawa. Ta fara mata addu'o'i, a hankali Lulu ta dinga samun natsuwa har ta ɗan shaci ta kuma shayar da AA abincinsa. Sun kammala kenan, Ummita na gyara mata gashinta. Su Smart suka iso niki-niki da kayan da ya siyo bisa jagorancin Usman. Da mamaki Lulu ke kallon su su da kayan. Usman ya nuna Smart cikin ɗaga hannu yana ficewa, a cewarsa bari ya kiran Dr. Lamir. Lulu da ke jin faɗuwar gabanta na dawowa tun shigowar Smart ɗan ɗakin. Cikin dauriya ta ce, "Good morning." A taƙaice bai amsa mata ba sai da ya ɗauki AA tare da kaiwa zaune cikin kujerar a gaban gadon, ya ɗan ma yaron kiss a goshi da kumatunsa. Sannan ya dube ta idanu ƙasa-ƙasa kamar wanda baya son motsa lips ɗinsa ya furta, "Haka ake gaishe da miji? Kamata ya ki zo da gudu ki rungume ni da bani kyakkyawar sumba ki ce good morning rabin raina." Ya maganar cikin kwaikwayon muryarta. Harara ta zuba masa da saurin faɗin, "Allah ya kiyashe ni, me wani rabin rai, babu ko daɗin ji. Ki rantse ni ba rabin ranki ba ne. Kana buƙatar ganin likita kan gaskiya." Murmushi ya saki da ɗan lumshe idanunsa yana gyara AA da kyau. "To mu je a haka. Idan ce wari ma ji ai. Ina fatan kun tashi lafiya ke da baban Amma." Cikin ɗan mararece fuska ta ce, "Wani lafiya bayan ya hana mu barci? Ka masa faɗa gaskiya, ni bana son damuwa. Allah ne ma sai da na yi kuka duk ya ruɗe mu. Ga Amma ta yi tafiya ta gaji ya sa tana ta faman jijjigarsa." Gaba ɗaya neman har matsa masa lissafi take da salon nata. Ƙaramin gyaran murya ya saboda jin yawu na neman sarƙe sa. Hakan ya sa Lulu zuba masa idanu, sai ya saurin janye nasa da ke neman canza launi.
Cike da basarwa ya ɗan lakace kumatun AA da faɗin, "My grandpa, me yasa ka hana min mata barci? To daga yau kama sake ji, ka ji sadauki na, kuma ka ba wa mama haƙuri." Sai kuma ya ɗago ya dubi Lulun da ta zuba musu ido. A yanayin ɗan ɗage gira ce, "Ko da yake ni ya kamata ma na bada haƙurin nan a madadinsa ko?" Ya ƙare magana yana tasowa. Ƙoƙarin sauka ta a gadon tana faɗin, "Ni dai ban gayyace ku ba." Cikin ɗan murmushi ya ce, "O'o, har ma ta kai guduwa ake yi, gudun ma ake yi. Haƙuri dai kawai fa za mu baki." "Na haƙura, ba sai kun zo ba. Please mana baby love. Ko da minki ki bari mu ji mana." Dama ta fahimci wayan nasu kenan. Da haka ta maki kafaɗa kamar wata 'yar baby da faɗin, "Na ƙi ɗin. Kai ko ma kunya baka ji, a gaban ɗanka sai kai taɓara. Ka rage halin nan wallahi, rashin jin magana zalla." Komawa ya zauna yana dariya da faɗin, "Ke ma ai rashin jin ne ya kai ki ga samo AA mawashi. Haka kawai kin lalata ma amma yaro, sai kawai ta ganki da yaro a hannu, kuma dai ta san ai abin da kika samu." "What?" Ta faɗa da sauri cikin dabarcewa kamar amma na gabanta. Aiko ya shiga yin dariya a hankali. "Ni dai ai kowa ya san ni babu ruwa na salihin Allah. Ina zaman zama na kika ce sai an yi yaƙin ƙasa da ƙasa. Tsabar zalama baki fito a filin dagar ba sai da ganimar yaƙi. Wannan yarinya sai a barki kawai, amma dai gaskiya." Filin da ta ɗauka za ta jefa masa ya hana shi ƙarasawa. Cikin ɗaga hannaye sama da sauri alamar saranda ya ce, "Ya haƙuri, na yi shiru. Ke kam akwai kawaici, ni ne zalaman ma. Gashi ma AA ni ya biyo tabbacin haka." Hararsa ce da haɗiye filon. Ta ajiye filon ta koma ta zauna, sai kuma cikin damuwa da maraicewa ta ce, "Da gaske dan Allah, su amma suna ganin bani da kunya ko? Wata 10 da kwanaki da yin aure na haifa yaro, wallahi ni ma abin na damuna. Sai nake ganin abin yayi kusa da yawa kamar wata mayyar miji." Da ƙyar ta iya danne dariyarsa don ya fahimci tsakaninta da Allah take tambayar. Cikin kada kai ya ce, "Kai kai, ba za su ce ba madam, sai dai ma a kira ki da jaruma mai matuƙar hazaƙar ɗaukar darasi a wajen malaminta. Amma kam ai za ta so nan Amma kam ai za ta so nan da wasu watanni 10 ma masu zuwa ki sake santalo mata wata baby girl ɗin ma again." Sosai ta waro manyan idanunta kamar za ta kuka. "Haidar, wani fatan tsiya ne kuma wannan dan Allah? Mutum ko gama dawowa hayyacinsa bai ba kamar wata akuya. Ka san me renon ciki da haihuwa kuwa? Wallahi akwai wahala. Ni daga ɗayan nan ma na gama gaskiya." Tsame ta so daga inda yake zaune ya dawo kusa da ita. Cikin nuna damuwa ce, "Da gaske akwai wahala? Ba ni labari, yaya kika kasance?" Lumshe idanunta ta a hankali tana mai ƙara shaƙar ƙamshinsa mai masifar daɗi. Duk da dama dai tun ɗazu take shaƙar. Kusancin da suka samu yanzu ne ya ƙara ƙarfinsa sosai a cikin hancinta. Hannunta ya riƙo tare da murza shi a cikin nasa a hankali. Idanun ta buɗe, tsigar jikinta na tashi. Ta kalli hannayen nasu ta ɗan sake lumshe idanun nata da sake buɗewa. Cikin ƙara ƙasa da muryarta ba tare da ta farga da canza salon harshen nata ba ta furta, "Ai ya wuce kuma, share kawai. Please, ina son jini dai." Ya faɗa yana murza mata hannu a ɗan maraice. Hannun ta so janyewa don yana sa ta a wani yanayi salon nasa, amma ya hana hakan. Sai kawai ta saki ajiyar zuciya a hankali ta furta.